To, ku kaɗe kunnuwanku, musamman al'ummar garin Taif, za ku iya ɗaukar lambar nan ta sama ta Hajiya Maryam ku doka kaya available akwai su. Su wannan jigidar sirri ce, jigidar sirri mai haukata mai gida, jigidar sirri wace ko ƙarar ta namiji ya ji, uwa ya ji ƙarar kuɗinsa, yar uwa da ya ji ƙarar wannan jigida to za ki ga ya fara zumuɗi, ya fara faɗin meye matsalar ki, meye damuwarki. Wannan ko saurayin ki ya ji ƙarar wannan yar uwa to zai rikice, zai hargitse, zai barka. Ta sirri ce, ba wai normal ba ce. Kin ga yadda sirruka da laƙanona suke ta walƙiya a ciki ko an riga an shirya ta sosai, an mata duk abin da ya kamata, an sa turaren mallaka na kwarjini na tai komi dai an mata, an yi abubuwa da yawa sosai. To sannan ga abun hannu, ga abun hannu shi ma wannan abun hannu na laƙani ne wanda aka shirya aka sarrafa duka dai domin gyara 'yan uwa mata. So sannan ga sirrin yar gaban goshi. Yar gaban goshi na faɗa muku wannan wani sirri ne, wani haɗaɗɗen al'amari ne. Su wannan ƙanshinsa kawai ake so namiji ya ji. Wannan zaki iya mai da shi matsayin jigida ko kuma abun hannu. Su wannan yar gaban goshi yana da matuƙar kyau ƙwarai da gaske. Haɗi ne na musamman na gaske wanda yar uwa wannan ko shafa shi kai a hannu kika taɓa namiji ko kika taɓa kafaɗarsa ko kuma mutum ɗan kasuwa ko kuma mu'amala miji ko wanda baya sakin hannu, baya sakin fuska, baya fara'a, baya nuna ko yaushe harka ta farin ciki ta nishaɗi ko kuma baya kyauta. So ayi amfani da yar gaban goshi za a sha mamaki. So ku garzaya. So Makka, Jidda, Taif, Riyadh, waɗannan Taif za a kai su duka kayan nan. Lambar nan ta sama ta Hajiya Maryam ce, ta ƙasa kuma tawa ce. So sannan ne na zo kuma ga dai wannan na tumbi na rage tinna, duk yadda mace ta zama ƙatuwa ko namiji. So wannan na rage tinna yana da kyau ƙwarai da gaske, yana da kyau ƙwarai da gaske. Haɗi ne na musamman, yana rage tinna zuguda. Duk yadda tumbi ƙi bakin zama ƙatuwa shirgegiya tumbi to zai sauke shi sosai. So ga na nono da ɗuwawu. So na nono, mai buƙatar na nono ko na ɗuwawu wanda nono zai cika ya tashi ya tsaya cak kamar itaciyar dabino, ko ɗuwawu su cika su zama manya-manya kitaɓur kitaɓur. Ana tafiya suna 60, 70, 80, 100. So wannan haɗi yana da kyau ƙwarai gaskiya, nono da ɗuwawu. So sannan ga kuma wannan ƙarshen martaba dakan alheri. Shi wannan daka ne na amare ko na uwar gida da ta lalace, mai gida ya fara juya mata baya, tana so ta shawo kansa. So wannan sha yanzu magani yanzu, ƙarshen martaba dakan alheri, har mace mace yana yi, yana ƙara daɗi, yana sa namiji ya ji ki ƙwaƙwalwa yar uwa, ya ji ki can cikin tsakiyar maƙwallon tsanin zuciya, ya ji to fa gaskiya wannan ban da irinta. So sannan ne ga kuma wannan. So wannan ga kyau, ga kuɗi, ga kyau, ci guda su ma uku. Wadda ta ce baban gida ran da na yi amfani da shi wallahi mutumin nan gurnani yake, yana ihu kamar an kashe wa damisa 'ya'yanta, yana kan gado sai dai ka je ya kabbarta sallah. Na ce to so na samu. Ta ce baban gida sai kyauta, safiya ta yi, me kike so, me zan baki, me so wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. In mace ta kai 100, so mai gida zai bambance, zai gane cewa ke ce ta gaske, ke ce ta musamman, ke ce macen da babu irin ki a duniya. So sannan waɗannan laƙanona har yanzu fa mutanen da suka sai su ba yawa, saboda tsakani da Allah kyan nasu ma ya wuce misali, komai suna yi sai dai ga tsada. So abubuwa ne na malamai, rena kaɗan ke gayya. So wannan shine mutu karaba, mutu karaba wanda yar uwa ina jin ko da askarai aka haɗa, ko da 'yan doka, 'yan sanda, ko da sojoji aka haɗa, wannan sai an buga an bakku ba zai iya rabuwa da ke ba. So wannan mutu karaba yar uwa in kika yi amfani da shi ko haka kasance da namiji, so wannan yana yin shekaru a jikinki, ko yaushe namiji ya kusance ki zai ji ki cikakkiyar mace, zai ji ki macen da zai yi nishaɗi, zai ji daɗi, zai rikice, zai susuce. Yar uwa ko anguwa kika je za ki ga baya shi da kwanciyar hankali, ko yaushe yana tsimayen ki dawo. Wannan ko yaushe mutu ka raba yar uwa zai manne miki, zai dafe, zai zama naki ke kaɗai da ikon Allah. Shi kuma wannan shine a sasanta su. So a sasanta su mai sa namiji tuba kenan, wato wannan alƙalin dare ne yar uwa mai sa mai gida tuba. Shi a sasanta su shi ma in kika matsa wannan kaɗan, to yar uwa ina faɗa miki yanda ya kasan kin sau sabon rediyo kin kunna disco, mai gida ina faɗa mai ko kukan tsuntsaye zaki jera masa kala kala kina cewa ya to ba sai yayi, dan ranar dare naki ne sai kin sarrafa abinki. Wannan na family planning ne, na tazara haihuwa, in kina so ki dan huta. So in kika sha ɗauri ɗaya wannan kin dai ga da kin gani kin san wannan abu ai ikon Allah ne, ilimi ya haɗa shi ba jahilci ba. In kika sha ɗauri ɗaya, in za a sadu da ke so 1000 a dare ɗaya, to da ikon Allah ba za ki ɗau ciki ba. Wannan yana da kyau ƙwarai, na hutawa ne daga haihuwa. So sai kuma rufin asirin mata.
Ai kina jan an ce rufin asirin mata, kin san to wannan taimako ne. Rufin asirin mata, ga sabulu na kama ruwa, so ga kuma laƙanin. So rufin asirin mata yana da kyau shi ma. Manyan mata waɗanda suka san darajar kansu, suke so su kasance koyaushe da mazajensu, so su suke amfani da rufin asirin mata. So sannan ne ga kuma sakurma surutu. Sakurma surutu shi ma na gaske ne, yana da kyau ƙwarai da gaske. Kin ji an ce sakurma surutu, to mijinki ko kurma ne, irin wanda baya nuna jin daɗi ɗin nan, duk yanda kika ya ji daɗin ki baya nuna, ko kuma baya kyauta, ko kuma baya miki abubuwan da yake so, to sakurma surutu zai taimaka miki sosai. So bari in yi wani bidiyo in canza kuma, amma Allah ku taya mu tura bidiyon nan dan Allah, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku tura shi ko ina da ko ina.